Sai kun yi haƙuri da muryarta yau, mura ta kama ni. Ta min kamun kazar kuku ake cewa. Na muka kwana ma?
الفصل الخامس في أحكام الأموات.
الفصل الخامس. Na'am. Kun ga wajen?
Shafi na 30.
Ya gani. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم على خير خلقك محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Za mu tashi fasali na biyar, الفصل الخامس في أحكام الأموات, a cikin Shara'i'ul Islam ko Kitabut Tahara. Fasali na biyar, muhaqqiq rahmatullahi alaihi zai magana akan hukunce-hukuncen mamaci. Al'amwat jam'i ne na me?
Mayyit.
Mayyitun, mamaci. Mamaci yana da wasu hukunce-hukunce, to za a yi magana akan hukunce-hukunce da suke da alaƙa da gawa a Hausar mu ta gargajiya. Wahiya kamsatun, waɗannan hukunce-hukuncen guda biyar ne, hukunce-hukuncen mamaci guda biyar ne. Al-hukmul awwal, hukunci na farko, fil ihtidar, shine wanda ake yin shi lokacin da mamacin ya zo mai ihtidar. Mai ihtidar? Gargara. Sannan mutum yake kakarin, wato dab da mutuwa, dab da fitar ruhinsa, shi ake ce ma ihtidar. Shine mai samati sai da ke cewa fil ihtidar uddahu min ahkamil amwat innama huwa bi majazil musharafa. Yace an lissafa shi cikin hukunce-hukuncen mamaci ne, amma ba haƙiƙa ba, a majazan. Majazan ake sa mai hukunce-hukuncen ihtidar. Me yasa ya zama majazan? Wa zai gaya min? Zai ahsantum, saboda bai mutu ba. An ce wannan hukunce-hukuncen mamaci, shi kuma wannan da ransa, tunda waqtul ihtidar huwa hayyin sahi, yana da rai, bai mutu ba. Shi yasa sai ya ce an sa ana lissafa hukunce-hukuncen ihtidar a cikin hukunce-hukuncen mamaci ne majazan, ba don hakikatan cewa ya mutu din ba. An gane wannan? Wa yajibu fihi, wa yajibu fi maza? Fil ihtidar, lokacin da mutum ya zo gargaran mutuwa, wajibi ne tawjihul mayyit ila alqiblati, a fuskantar da mamaci zuwa ga me? Alqibla. Da wata siga? Bi an yulqa ala zahrihi, ta yadda za a shimfiɗa shi, a kwantar da shi akan zahrihi, bayansa, gadon bayan shi. Wa yaj'al wajhahu wa baɗin rijlaihi ila alqiblati, sai a sanya fuskar shi da cikin shi da tafukan kafafuwan shi suna kallon me? Alƙibla. Wato mu ɗauka nan ne inda kuke shine me? Alƙibla. Kenan za a kwanta da shi me? Kansa yana me? Kallon nan, ƙafafun suna me? Kallon ku. Ta yadda da za a tayar da shi zaune zai kalli me? Zai kalli alƙibla da wannan kaifiya din. Wa huwa fardun kifayatun, yi mishi wannan kuma wajibi ne, farilla ne, amma wani irin farali? Kifayi. Me ake nufi da farali kifayi, Sunusi?
Shi ne wanda bai zama wajibi in an yi to wani zai iya kamar ɗauke shi.
Iza qama bihil ba'd saqata anil baqin, idan wasu suka yi sun wajabcin ya faɗa kan saura. Idan kowa ya kifa, asmal jami, kowa ya yi laifi. To yi wa mamaci wannan hukuncin a fuskantar da shi a alƙibla da wannan kaifiya ɗin farali ne na kifaya. Wakil, wasu malaman suka ce huwa mustahab, ba farilla ba ne ba, mustahabi ne. An gane?
Wa yustahabbu talqinuhu shahadatain, sannan an so mustahabbi ne a laƙana mishi shahadoji guda biyu, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, su ne shahadoji guda biyu. Wal iqraru bin nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama wal a'immatu alaihi musallam, sannan kuma a laƙana mishi iqrari mi a ƙarrara mishi faɗan annabi da a'imma. Me talqini? Talqini shine ba a zo wajen shi ba ce ce ne, ce ashhadu, ce ashhadu anna Muhammad, la, a riƙa faɗa yana ji, in Allah ya sa ya cafka ya kama shi kenan, shi ake so.
Lokacin faɗan a gare shi zai yi wahala ne. Lokacin shi ɗin ya faɗa ɗin zai yi wahala ne.
Sai wanda ya mutu da shahada ya mutu me mumini, alama ce ta cewa ya mutu mumini. Daga cikin alamomi na zahiri da ake ganewa ne ya mutu da imani shine zamanto ƙarshen kalmarsa shine me shahadoji guda biyu. Dan haka ba a cewa ce ne, dan in ba muminin ba ne, saboda ana so ya kama da kanshi daga fitirarsa. Wato in Allah ya sa shi yana cikin muminin yayi aikin da zai iya kama nan, ai abu ne mai sauƙi. Amma an baya ciki ba, ko da kun ce ce ne din ba zai ce ba.
Kuma ce bai ce.
Yana iya cewa kuma ce ne.
Akwai wani labari da wani malami ya ba mu mai ban mamaki, mai ban mamaki, wanda yana buƙatan a je gaban marajo a je me za su ce. Dan uwansu ne zai mutu a asibiti. Kusan asibitin gwamnati na Najeriya babban wuri ne da gadaje da yawa, ba ɗaki ne ɗaiɗaiɗaiɗai ba. Da ya zo su ɗan sunna ne, ba ɗan shi'a ba ne ba. Ana ce mishi ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasul. Yan uwan suna ta faɗa mishi, ya kasa faɗa, yana ta ƙoƙari ya faɗa amma ya kasa faɗa. Mara lafiyan da yake kusa da shi kirista ne aka kwantar da shi, kawai sai suka ji kiristan shi kuma ya faɗa. Kiristan yana kan gadon asibiti, ga wanda ake so ya faɗa shi ya kasa faɗa, musulman shi wannan kiristan shi ko kurin sai ya faɗa, kuma yana faɗa ya mutu. Ban da Ubangiji waye zai maka wannan? Akwai izina, akwai darasi mai kyau gaske. Yanzu waɗanda ba san wannan ƙadiyyar ta faru ba, me za su hukunta wannan mutum? Ya mutu kafiri. Amma a hakika bai aka ce mishi ya mutu kafiri ba, domin ƙarshen kalmomin shi ya zamanto me? Ya zamanto shahada. Abin da yasa ce na buƙatar fatawa, kila irin shahadar Fir'auna ne. Fir'auna ma yayi shahada da ya ga mutuwa. Alkur'ani ya mu labari, ya ce na yi imani da abin da imani da Musa ya yi imani da shi. A ce aka ce a sai yanzu sai da kaga mutuwar. So wannan zai zama to ba za ka iya kai a matsayin mu na muƙalladi, ba za ka iya ba da fatawa cewa ya musulunta ko musulunta ba kai tsaye, amma dai wato akwai izina, akwai ibra a ciki. A ce shi ga musulmin da ya shekara shekara yana cikin musulmi iyaye da kakanni ya kasa faɗa, ga wani shi kuma ya cafka ya faɗa.
Amma kuma ita wannan tana iya zama hujja a gare shi ranar kiyama.
Shi ne shi maka yana buƙatan fatawa, in bata zamanto irin ta Musa ba, ta Fir'auna ba, tabbas za ta amfane shi, domin ya mutu me? Ya mutu musulmi. Wanda ya mutu yana shaida babu abin bauta sai Allah, kuma manzon Allah manzo ne, ya mutu me? An gama, me kuma ake nema? So a yi laƙana mishi shahadoji guda biyu, a ƙarara mishi shine a riƙa faɗan su: manzon Allah Muhammad, Aliyu, Fatima, Al-Hassan, Al-Hussein, haka ai ta faɗan tun daga kan manzo da sauran a'immatul Ahlul Bait alaihi wasallam masu mamu 14.
Ce akwai wani hadisi da ana yawan faɗa shi na Ahlus sunna ne, ana cewa wa inna ahadakum la ya'malu amala ahli janna hatta yakuna baina wa bainaha illa zira, fa ya'malu amala ahli janna fa yadkhula, wa inna ahadakum la ya'malu amala ahli janna hatta yakuna baina wa bainaha illa zira, fa ya'malu bi amali ahli nar fa yadkhula. Wannan
Fa yasbiqu alaihi alkitabu. Mu bai inganta ba a wurin mu hadisin. So da kaifiyar da suke kawo shi ya saba mu hankali. Daga cikin ma'aunin mu da muke gane ingancin ruwaya a matakin farko kafin ka tafi binciken isnadi da matani, Shine kar ya zamanto maganar ta saba da nassin Alkur'ani. Ɗaya kenan. Sannan kar ya zamanto ta saba da me? Hankali. Saboda bayan da za yi in dai maganar manzon Allah ce ta saba da waɗannan abubuwan guda biyu, dole ta dace da ayan Alkur'ani. So amma a ce mutum ya yi ta ayyuka, ya yi ta ayyuka, bari nuna maka inda ya saba da hankali. Ka shekara 40 kana sallah, kana azumi, kana zakka, kana hajji. Rana ta ƙarshe sai kai me? Sai kai ƙarya ko sai kai zina, sai ka mutu a wannan hali din, sai a kai ka wuta. Wannan ya shi kuma ya shekara 40 yana sata, yana ƙaryan, yana zinan, yana shan giya, sai ranar ƙarshe kurin sai ya me? Sai ya sallah, sai ya mutu a wannan halin, sai a kai shi me? Aljanna. Na'am, hankali zai iya karɓar wannan domin al-islam ya jibbu ma qablahu. Kila ya tuba, in yayi tawbatan nasu Allah ya karɓi tubansa, sai a yafe mishi. Amma wancan da ya shekara 40 babu adalci a ciki. Ruwayoyi sun zo ingantattu, ayoyi sun yi magana akan idan mutum ya aiki guda ɗaya, lada nawa ake rubuta mishi? Lada 10. Shi'a da sunna. In yi aiki na laifi, zunubi na ake rubuta mishi? Ɗaya, shi ma ba cikakke ba. Goma goma shekara 40, ya za a yi laifi ɗaya ya rinjayi wayancan da wannan lissafin? In ka ɗauki wannan simple mathematics ɗin, simple mathematics, ya shekara 40 yana samun lada goma goma a duk mai sallar da ya, sai rana ɗaya sai bai yi ba. Kaga yana da me? In ka lissafa wannan goma goma, domin za a je a yi mizani ne wanda ya rinjaye mai lada ko zunubi. Ya za a yi to Facebook alaihil kitab? Ala kulli hal, magana ce mai faɗi, ba shi ne mahallin ba. Huwa fardul kifaya wa qila huwa mustahab wa yustahabu talqinu shahadatayn wal iqrar bin nabi sallallahu alaihi wa sallam wal a'immatu alaihi salam wa kalimatul farj. Haka nan alakana mishi me? Kalmomin da ake cewa kalmomin faraj, kalmomin buɗi, wanda za su neman mishi buɗi da yalwa a wurin mutuwarsa. Waɗanne ne kalmatul faraj? Wa hiya su ne la ilaha illallah alhalimul karim, la ilaha illallah al-aliyyul azim, subhanallah rabbis samawati sab'i wa rabbil ardina sab'i wa ma fihinna wa ma bainahin wa rabbil arshil azim, walhamdulillahi rabbil alamin. Yace talqini huwa tikraru hazihi hatta yatalaffazu bihal muhtajar. Aka ce talqini, ma'anarsa shine ai maimaita waɗannan abubuwan har shi muhtadar din wanda zo gargar din ya iya mai laffazawa, ya iya furta su. La mujarradu qira'atuha indal mutadar, ba kurin a karanta a wajen mutadar ma ai ta maimai, wato ba a karanta kurin ai shiru ba, tikrar ai ta yi har a samu ya kama. Kar a karanta sau ɗaya sau biyu shikenan a daina. Shi ake ce mai talqini, abinda za a riƙa maimaita shi.
Kenan wannan ya sha bamban da wanda ake bayan an rufe. Saboda na bayan an rufe mutum, kamar na ga sau ɗaya ake karanta.
Addu'a?
Eh, wanda talƙini da ake cewa idan an tambaye ka ya wani dan wani, bayan an rufe mamaci. Akwai talƙin da ake ba in mala'iku sun zo sun tambaye ka waye ubangijin ka, kace kaza, alƙibla kace kaza, a iya mamaye a lissafin wata zuwa.
Akwai shi, zamu karanta, za ka har zamu gama mu haƙi ba zai kawo su ba.
Na'am.
Akwai mustahab ɗin da ba su tabbata ba.
Na'am.
Istihabawancin su bi orfin mutane suna yi ba kuma hana ba. Kamar su Mati Sistani ya kawo su, ya ce wayannan sun tabbata, wayannan kuma ya ce kunun ana yin sirri ja'al matlubiya. Na'am, ba laifi bane ban akai din, amma kuma ruwayoyin da suka zo da su ba su tabbata ba a wajen me, a wurin shi marji idan ta iya wani marji su tabbata a wurin sai ga ya kawo a cikin risalarsa. So in mun yi karo da shi zamu gani me muhaƙƙi ya ce akai. An gane? Wa kalimatul faraj wa naqluhu ila musallahu. Wannan wawu din adafi ne akan me? Wa zai hada karatun?
Yustahab.
Wa yustahabbu naqluhu ila musallahu.
Kuma mustahabbi ne a ɗauke shi a yi intiƙalin shi zuwa wurin sallar shi. Shi sa ake so mutum ya ware wurin mai sallah na dindindin. In dai kana da gida, Allah ya hore ka, ko ɗaki ne masu shago, Ala Ahmad, ka ware waje guda wanda dindindin nan zaka riƙa yin mai, nan zaka riƙa yin sallah.
Da alwala. Wata alwala.
La, ba alwala ba, sallah.
Eh, wai misali wajen da mutum ya ware yake alwala haka.
Babu laifi wannan, amma dai bai zuwa cikin mustahabban ba. Ka ce
Akwai kakanmu shi da zai rasu haka da ake ba mu labarin aka ce shi ma wani daga cikin ƙanin kakanmu ne. Shi da dab da zai rasu ke cewa to shi a kai shi inda yake alwala. Yana cikin rai lafiyan ce ya daɗe baya magana, ma ranar ya kai shi inda Mashi alwala.
yake alwala. Allah sarki.
Sannan da aka yi ce to a zauna da yadda yake sallah, kwantar da shi.
Zai
Suka kwantar da suka ce kuma shi kenan suka Ya riga ya
ya tafi. Akwai irin wa'annan bayan Allah, in kana jin labarin da suke mutuwa za ka yi mamaki, za ka yi mamaki. Ajib. Wa naqluhu ila musallahu, a cira ce shi a yi nakalin shi zuwa wurin da yake yin sallah. Wa yakunu indahu misbah in mata laylan, ya kasance a inda yake akwai mai fitila idan da daddare ya mutu, kar a bar shi cikin duhu. An gane? Ba a so a bar gawa a cikin duhu. In za ta kwanan keso, in za ta kwanan keso ana so a kunna fitila a wajen. Kusa wani duwai namu za a ga al'adar mu ta Hausa duka.
Kullum ma ake a bar ba mu sai da nemo tsohuwa can.
A ba kunna fitila.
Can ba kunna Tsohuwa ma ya an nemo
Ba su ma kwana, rihe mutum suke.
Fitila za a ringa hango ta.
tsohuwa
La ilaha illallah.
Tsohuwar da ake gaita mata kusa gangara za a nemo ta zo ta zauna tare.
Sai ka rasa me abin tsoro a gawa.
Shi ne wanda ba su iya komai ba.
Ba zai iya cutar da kansa ba, wallantana ya cutar da kai, amma ƙorafi da bi'a an sai
An tsorata mutane ne malam kan fatalwa. Fatalwa suke cewa.
Sai ka rasa me abin tsoro a
Ni ban san me ya haɗa fatalwa da gawa ba. Ko dai kawai akwai wasu aljanu.
wani abin da mutum in ya firgita yake wahamin gani, shi suke cewa fatalwa. Mutum ya mutu sai mutum ya ce ya gan shi, sai ake ce ya yi fatalwa ya maka. Wahami ne na ƙwaƙwalwa, zihin ƙwaƙwalwa ce take suranta mutum wani abu.
Ba shaidani ba ne ko?
Zai iya zama kuma shaidani din.
Ko aljanu.
Yawwa, saboda wani bayan mutum ya mutu suna zuwa irin siffar tsuntsaye haka su riƙa ba mutane tsoro.
Sannan kuma sukan ce mishi muna da bambanci kuma tsakanin fatalwa da kurwa. Duk islawoyi ne a Hausa, akwai fatalwa, akwai kurwa.
Ko kurwa kamar mayu.
Shi gawar kamar idan wani ne ya kashe ta. Sai a ce tana zuwa tana ba shi tsoro ko kuma tana
Eh, kaga wannan shi ma firgici ne na yayi san yayi babban jarima sai ya tsorata, amma ya mutu ina wuyin shi zai taso ya shi tsoro.
Amma akwai aljanu fatalwa ma dai.
Ok, mai halitta.
Eh, za su haske haka siffa dai na abin nan da sauransu. Dan akwai sanda muna matasa haka irin in farin wata fito ɗin nan muna ɗan yawo mun biyo ta wajen makabarta mun taɓa ganin irin wannan abin nan ɗin.
Akwai irin wannan kiyalat ɗin da yawa.
Amma aljanu ne dai haka shi ko da muka zo ya ke ta aljanu ne fatalwa ce aka ce amma dai aljanu.
Wa yakuna indahu misbah in mata laylan, ya kasance idan gawa ta mutu da daddare za ta kwanan keso, to ya zama an kunna fitila a wajen. Wa man yaqra alquran, sannan kuma a karanta mishi me? Alqur'ani mai girma. Wa kaza yustahab an yakuna indahu man yaqra alquran, shine ma'anar wa man yaqra alquran, ya kasance akwai wani wanda zai zauna wurin ya karanta masa me? Alqur'ani, surati Yasin, su Izawaka, su Tabaraka, wasu surori da masu falala, ko gurgurdan abin da mata yassara min alquran.
Amma karan kula na zo suna cewa an karanta wai za a tuhumi shi mamaci.
Za a
Kamar sunna suka ce in mamaci ya mutu aka karanta masa Qur'ani kuna ƙara man nauyi domin mala'iku za su tuhume shi, to karanta abin da aka in ya kasa to zai zama hukuma ne.
Ko a ce kayan aiki da wannan ayar.
Eh, kai aiki da wannan ayar da aka karanto ka ji abin da ƴan uwanka suka yi.
Ta iwa ruwayoyi ne taɓan baban tahziri, tsoratarwa,
Da haka su ba a karanta za su ce ba za a karanta ba.
amma dai ya tabbata mu a wurin mu mustahabbi ne zamanto an samu wanda zai karanta alkur'ani A wajen mamaci din. Wa idza mata guddat aina, in ya mutu kuma a rufe mai idanunsa, kar a bar idanunsa a buɗe haka su kafe. Shi sa da mutum ya mutu sai a fara mai sauri a rufe idanunsa. Wa atbaqa fuhu, a rufe bakinsa, fammihi, ka bakin a buɗe. Sau dan ya ɗauki lokaci ya sandare ba zai kuma me ba zai rabu, sai dai in a karya ƙashin wurin. Amma in bai ɗau lokaci ba da mutuwar shi zai rufu, idan ma zai rufu. Shi ma idan in ya ɗauki lokaci ba zai me ba, ba zai rufu ba. So mustahabi ne a mishi wani abubuwan da wuri, a rufe idanunsa, a rufe bakinsa. Wa muddat yadahu ila janibai, in misali a haka ya mutu, a miƙar da hannayensa nan gefe, janibi, janibai, miƙar da su, hannun dama a miƙar da ta ɓangaren dama, hannun hagu a miƙar da shi ɓangaren hagu. Samatu Said Sadiku Shirazi yake cewa wa muddat yadahu ila janibai wa fi sharhin lum'a, ya zo a cikin sharhin lum'a, wa saqahu in kanata mun qabadataini liyakuna atwa lil ghusli wa ashalu lil darji fil kafni. Yace me ake cewa, a miƙar da su in sun kasance a haka suke, saƙahu a miƙar da shi hannu ɗin in ya kasance a rufe suke haka, a miƙar da shi, sannan a me a buɗe ‘yan yatsa idan sun kasance mun ƙabidatai, wato ya damƙe su. Saboda me? Liyakuna atwa lil ghusl, dan yafi sauƙi wajen wanka. Hannun shi a nan yake, za ka wanke cikin nan zai wahala, amma in haka yake kaga cikin suhula, shine atwa lil ghusl wa ashal lil darj fil kaf, kuma zai fi sauƙi wurin sa cikin me linkafani idan hannunsa ba a haka yake ba, a haka ya zaka sa cikin linkafani zai wahala, amma a miƙe yake hannunsa haka zai me sa shi cikin linkafani zai zo cikin sauƙi. Wa gutiya bi saubin, sannan a rufe shi da me mayafi, kada a bar shi a buɗe, a samu mayafi a rufe shi. Wa yu'ajjal tajhizahu, sannan a gaggauta yi mishi jana'iza. Jana'iza ya ƙunshi me? A gaggauta a zo a yi mishi wanka, a yi mishi tahanidi, a yi mishi sallah, a je kuma a binne shi. Yana ƙarƙashin me? Tajhiz. A gaggauta binne shi. Illa an yakuna haluhu mushtabiha, sai dai idan ana da kokonto akan halin da yake ciki, akwai ishtiba, shin ya mutu ko dogon sumaye? In ana da wannan kokonton, ana da wannan ishtibahin akan halin da yake ciki na mutuwa ko adamul maut, to a nan ka a gaggauta, ame a jinkirta. Fa yastabra'u bi alamatil maut, sai a istibra'i, a barrantar da ya mutu ko bai mutu ba da alamomin mutuwa. Waɗanne ne alamomin mutuwa? Shine Samatu sai ya ce fa yastabra'u bi alamatil maut. Qala fil masalik, ya zo a cikin masalik, mislu inkisafi sadagaihi, shine a taɓa nan ɗin shi tsakanin me yake cewa bainal ain da uzun. Me a wajen jijiya ce ko me?
Jijiya ce da take buga.
Ɗaya kenan, ɗaya daga cikin in aka ji ba ta yi to an yi amna ɗin shi. Wa mail an fihi, a rufe hanci shi haka ɗan tsawon lokaci, shi ma inda rai bai mutu ba zai me zai harba, saboda baya shakan iska kenan. Wamtidadi jildi, da jan fatarsa haka a jata. An gane da alamomi ne da ake me da za a iya gane ya mutu ko bai mutu ba.
In ba ta dawo ba kenan ya mutu.
Eh, wankila'i menene wankila'i kaffihi min zira'ihi, sana'a me a lankwasa daga kaf ɗinsa nan zuwa zira'i, a lankwasa shi haka. Wato in ana yi idan ya mutu zai za a je na me
Yana koma da kanshi.
A yana in ya mutu zai riƙa kamewa. Wato in an yi haka sau ɗaya sau biyu zai riƙa raguwa taushi ɗin daga kaf zuwa zira, daga kaf zuwa zira.
Amma an bai mutu za a yi ta yi. Alamun cewa akwai jini yana me? Yana yawo. Amma in mutu haƙiƙa yi, to da an yi ɗaya, biyu, uku, huɗu, za a ga yana raguwa.
Sauri. Mai da shi.
Sai miƙar da shi don kada ya sandare. Aha. Wastirkha'i menene? Ƙadamaihi. A istirkha ɗin ƙadam ɗin shi nan, ƙafarsa, tafin ƙafa inda ake takawa, ita za a je a tsikara. Su ma an ce in dai da rai a jikin mutum aka tsikare ta, to zai wani ɓangaren jikin shi zai harba. Istirka, a je a samu ɗan wani abu mai ɗan tsini, sai a me? Sai a tsikare waje ɗin. Wa talaqqusu unsiyaihi ila fawqi ma'a tadallil jilda. Sannan a me? A haɗa wannan kalli fatun kunna ɗin nan, a haɗa su a rufe haka, sannan sai a ja haka. Shi ma in yana da rai za a me? Za a gane. In ya daɗe a haka, in aka sake shi, in ya mutu ba zai koma ba. An gane? Amma in da rai shi, shi ma kamar na zira'i ne, za a yi ta yi yana me? Yana ɗagawa, yana ɗagawa. Li'annahu yuhrimu dafnu man yashukku fi mauti. Me yasa sai an bi nan matakan an tabbatar ya mutu? Saboda an haramta binne wanda ake da shakkun mutuwarsa. In ana da shakkun wani ya mutu, to haramun ne a me? A binne shi. Aw yusbira alaihi salasata ayyam, ko a bi hanyoyin wa'annan alamomin a istibrai, a tabbatar da ya mutu ko bai mutu ba, ko kuma ai hakurin barin shi me? Kwana uku. Kwana uku da dukkan suman da zai me? Amma ina jin wasu suna yin suman da yake wuce kwana uku. Ana samu.
Akwai likitanci ma. Yanzu akwai
Eh, zo duk ina mun ba mu buƙatar su. Zamani yanzu ya ci gaba da likita zai zo lokaci guda cikin 'yan mintuna ya tabbatar ya mutu ko bai mutu ba.
Jijiyar nan, inda mutum ya mutu. Ɓangaren lafiya ta ce dai ta ƙarshe wanda duk ka taɓa ta, ka ji ba ta bitin koya.
Ta ya tafi. Sai yanzu an yi samu taɗawar da cikin sauƙi za a gane. Da wahala ko da ana samun kuskure daga ɓangarorin likita, za a ga nadiran kaɗan ne. Da wahala ƙwararren likita ya ce wannan ya mutu a kuma daga baya a gano bai mutu ba, da wahalan gaske. In ana samun ɗaiɗaiku ne. Wa yukrahu, ban gama mustahabbai, sai muhaqqiq rahmatullahi alaihi ce kuma makaruhi ne an yatraha ala batnihi hadid, a ɗora wani ƙarfi akan cikinsa. Na jin kuma Hausa suna da wani al'ada a ce wai dan ka cikin sai kumbura, musamman zai kwana, sai a samu wani abu mai nauyi sai a ɗora akan cikin. To wannan makaruhi ne a ɗora ƙarfi akan me? Akan cikin shi. Wa an yahduruhu junub aw haid, sannan makaruhi ne mutumin da ke da janaba ya je jana'izarsa, ko macicin da take haida, duk makaruhi ne su halarci me? Su halarci jana'izarsa. To ina ga sai mu kwana nan, baran nan ta dame ni. Sai mu tashi al-hukmu Thani fi at-taksir in Allah ya kai mu. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli.